Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar jagora, kishi ko butulci, kashi 39. To bayan sun gama haɗa komai, Lawan ya fita sallar magariba. Bayan ya yi sallah, ya taho da ruwan roba, faro mai sanyi guda biyu da lemo. Tabbas gida dai na talaka masu ƙaramin ƙarfi sun yi masa sarbar da ba kowa zai iya ba. Haka suka kukuta ba don suna da hali ba. Domin ko abin da Lawal ya kashe na naman miya da lemo da ruwa, ƙuri kawai ya yi. Haka shinkafar da suka dafa masa a lissafin ta gobe ce suka yi amfani da ita. Haka dai suka kukuta domin su fita kunya. Domin idan da halacci to Habibu ya cancanci komai su yi masa. Shi kuwa nasa ɓangaren Habibu, bayan sun gama wayar yana mai cike da farin ciki. Sai lokacin hankalinsa ya dawo masa da zancen da ya yi na cewa gani nan yanzun nan da na yi sallan magariba. Magana ta domin Allah bai san ya faɗa ba, kawai farin ciki da santin jin addu'o'in Umma ne. Sai yake jinsa a takure, musamman da ya tuna ga Kulwa a asibiti. Dan za ta iya tashi a kowane lokaci, da haka za a iya neman sa urgently. To amma ya zai yi tunda ya alƙawari? Dole haka ya tashi ya shiga cikin asibitin ya samu likita domin jin abin da za a iya yin buƙata. Bayan sun yi magana da likita, ya fito ya shiga motarsa ya nufi gida. Cikin hanzari ya shiga bedroom ya watsa ruwa ya yi alwala ya fito. Shiryawa ya yi cikin wata farar shadda da wata galleliyar hula. Ya ɗaura watch mai launin golden a tsintsiyar hannunsa. Ya yi kyau sosai, ga wani irin daddaɗan ƙamshin turare da ke fita daga jikinsa. Bayan fitowarsa ya yi fakin a ƙofar gidan ya shiga masallacinsa da ya gina a jikin gidan. Bayan an idar da sallah ya fito kai tsaye ya nufi gadon ƙaya domin cika alƙawarin da ya ɗauka na zuwa gidan Umma mahaifiyar Lawan. A bakin titi ya tsaya sai ya kira Lawan a waya ya gaya masa inda yake. Babu jimawa sai ga Lawan ya ƙaraso. Bayan sun gaisa ya shiga mota suka ƙarasa har ƙofar gidansu. Lawan ya yi masa jagora suka shiga. Umma tana daga cikin ɗan ƙaramin falon nasu ta amsa tare da yi masa izinin shiga. Umma a ƙage take sosai tare da zulumin tana so ta ga waye wannan Habibin. Habibu ya shiga cikin falon da mamakin Umma, maimakon ya fara zama a kan kujerar sannan su gaisa, sai ta ga Habibu ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da ita cikin ladabi. Abin ya bata mamaki da ƙara bayyanar mata da nagartarsa. Bayan sun gaisa da Umma, ta shiga yaba masa da ƙara yi masa godiya. Ɗan nan ai dole na yi maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi, ya gina maka gida a aljanna. Ubangiji ya raba ka da iyayenka lafiya, ya yi wa samunka albarka. Sosai Umma take yaba masa haɗe da ƙarin godiya. Umma har da kuka Habibu ya ce, "A'a Umma, don Allah ki shiru, wannan ai ba wani abu ba ne. Na ganki a yanayin da kike buƙatar taimako ne, ya zama wajibi a gare ni da na taimaka miki. Dukiya ai ta Allah ce, taimako kuma aikin Allah ne. Kin ga ai ba wani abu ba ne." Lawan ya ce, "Yallaɓai ai dole mu gode maka. Umma tun da ka taimaka mana kullum cikin yi maka godiya take tun kafin ta ganka." Suna tsaka da haka Murja ta shigo. Babu laifi, ita ma ta yi kyau sosai. Ta shigo cike da jin kunyarsa, ta durƙusa gabansa ta gaishe shi. Bata jima ba ta tashi ta fice ta bar su su uku a falon. Umma ce ta ce, "Lawan mu ba shi guri ya samu ya ci abincin ko?" Da sauri Habibu ya amsa, tun kafin Lawan ya yi magana ya ce, "A'a Umma, wallahi a ƙoshe nake, ba sai kun je ko ina ba, wallahi na gode." Umma ta ce, "Haba Malam Habibu, ko dai abincin namu ne ba irin naku ba, kai ko ka daure mana ka ci. Tun da ka ce fa za ka zo na ce ni ko dole na haɗa maka girki." Wannan magana da Umma ta yi ita ta kashe wa Habibu jiki. Ya ja bakinsa ya yi shiru bai sake cewa komai ba, gudun kar su ce ya raina matsayinsu ne. Da haka ya fara buɗe flas da plate ɗin da take gabansa ya fara ci. Ya taɓa abin da zai iya sannan ya sha ruwa ya sanya albarka. Sosai Umma ta yi farin ciki da hakan tun daga cikin ranta har zuwa kan fuskarta ta ce, "Allah alhamdulillah, na gode maka da ka nuna min wannan rana. Habibu yanzu na cika burina.
Na ganka da idanuna kuma na yi maka godiya. Kuma zan ci gaba da yi maka addu'a a kullum babu fashi. Yanzu abu ɗaya ne kuma ya rage min da ya tsaya min a raina. Kaga tun lokacin da na samu sauƙi, na ambata wa 'ya'yana cewa bisa abin da ka yi min ba ni da abin saka maka sai dai addu'a. Da haka ni ma na baka auren 'yata guda ɗaya tilo da Allah ya bani. Ina tsoron ka ƙi karɓar wannan kyauta ta sakayya ko kuwa ka fassara ta da wani abu. Ka ga dai na yi hakan ne tun kafin na ganka. Ban san ka ba, ban san daga ina kake ba, to amma na san Allah shi ne wakilin komai. Ka karɓi wannan sakayya. Habibu ya ji wannan magana kamar an jefe shi da wani abu a cikin ransa. Ya ce, Umma, wannan tukuici ya yi girma. Kada ku takura Murja, na roƙe ku ku ba ta dama ta kawo wanda take so, domin na tabbatar da cewa yarinya kamar Murja ba za ta rasa zaɓinta ba. Ina ganin zai fi zama alkhairi ta auri wanda take so idan tana da shi, kuma na san ba za ta rasa ba. Na yi alƙawarin zan ɗauki nauyin komai na aurensu, ita da wanda za ta aura. Umma ta ce, kar ka ce haka dan nan. Murja ni na haife ta, abin da na ce ta yi, to Murja mai biyayya ce a kansa. Don Allah ka karɓi wannan kyauta ka amsa auren Murja. Ka yi wa matarka bayani, Murja mai ladabi ce, za ta yi maka biyayya kai da uwar gidanka. Duk wannan maganganu da ake yi babu wacce bata sauka a kunnen Murja ba, domin daga cikin ɗakin da take tana iya jin komai. Kuka kawai take yi sosai, domin a zahiri tana da wanda take so kuma shi ma yana son ta. Ta yi shiru ne kawai akan maganar saboda ba za ta iya jayayya da mahaifiyarta ba, amma ba ta jin zuciyarta za ta iya karɓar soyayyar wani bare ta zauna da shi koma bayan masoyinta Usman. Haƙiƙa Murja yarinya ce mai biyayya sosai ga iyayenta. Tsakaninta da mahaifiyarta babu jayayya sai dai to. Kullum cikin biyayya take da neman albarkarta. Tana ji tana gani Umma ke shirin yi wa zuciyarta ta'addanci ta ba ta wanda ba shi ne zaɓinta ba. Murja murna ta fara yi lokacin da ta ji Habibu na yi wa Umma wannan bayanin na abarta ta kawo wanda take so. Addu'a take yi akan Allah ya sa kar ya yadda ya amince. Sai ta ji ya burge ta kasancewa bai so kansa ba, kuma yana ƙoƙarin ya yi mata adalci. Umma tare da Lawan suka yi ta ƙoƙari wajen lallashin Habibu tare da kalaman kwantar da hankali akan ya amince da wannan al'amari. Magana ta gaskiya, Umma ko Lawan babu mai wata manufa ɓoyayyiya da ta yi kamance da son duniya ko sama Murja gurin da za ta samu jin daɗi, musamman Umma. Kawai ta yi hakan ne domin ita ma ta saka masa da abin alkhairin da ya yi mata, ya taimake ta a lokacin da take buƙatar taimako, saboda ta yaba da shi irin tausayi da jin ƙansa, haɗi da ladabi da darajta mutane. A yanzu ba ta da burin da ya wuce Habibu ya amince da auren Murja. Duk inda Habibu ya kai ga gocewa wannan lamari, amma ina, duk da cewa shi ma a yanzu yana da burin mayar da hankalinsa kan aure, amma har zuwa yanzu bai ware kalar macen da yake so ba. Dole daga ƙarshe ya amsa da faɗin, shikenan, ku bani sati ɗaya zan yi nazari a kan lamarin. Kafin nan Lawan ka bata namba na ta kira ni, zan ajiye lambar ta, zan kira ta, za mu yi magana da shi ta. Umma sosai ta yi farin ciki da jin hakan, ta amsa da Allah ya nuna mana, tare da ƙara yaba masa haɗi da addu'a. Idan akwai abin da yake jin daɗi a tattare da Umma, to bai wuce yadda take sanya masa albarka da yi masa addu'a ba. Suna tsaka da haka sai kuwa wayarsa ta fara ringi, yana duba kuwa ya ga likita ne. Bayan ya ɗaga, likita ya gaya masa cewa ƙanwarsa Kuluwa ta tashi daga baccin da take yi, wanda aka yi mata allura domin yin baccin. Sannan likita ya gaya masa a yanzu tana buƙatar abinci. Da wannan kuma Habibu ya sallama da su Umma ya tashi zai tafi. Umma da har yanzu ba ta daina godiya da sanya masa albarka ba, ta ce, tsaya Habibu. Ta tashi zuwa inda yake, ta ce, Sunkuyo min da kanka ɗan nan na yi maka addu'a. Ya sunkuyo, ta cire hular kansa ta yi masa addu'a, ta shafa kansa na neman tsari daga mahalicci Allah. Ai wani irin yanayi Habibu ya shiga wanda sai da ya saka shi kuka, yayin da ya tuno cewa tun da yake bai taɓa samun haka daga mahaifiyarsa ba da ta haife shi. Tabbas shi kan bai samu soyayya ba a rayuwarsa. Habibu ya yi wa Umma godiya sosai, sannan ya ɗauko kuɗi ya ba su. Kuɗin da Umma ta kafe a kan cewa ba za a karɓa ba. Ta ce ai ba dominsa ta nemi ganinsa ba. Sun daɗe suna juyawa, da ƙyar Umma suka karɓi wannan kuɗi masu yawan gaske. Daga nan suka yi sallama akan zai yi nazari akan maganar aurensa da Murja. Sannan zai kira ta a waya kafin a kai ga ya amince ɗin. Suka yi sallama, Lawan ya taka masa har zuwa inda ya ajiye motarsa. Suka ƙara yin sallama sannan ya tafi. Shi kuwa Lawan bayan ya ga ficewarsa daga layin sai ya koma gida. Lokacin da Habibu ya koma asibiti, kai tsaye ya wuce ofis ɗin likita domin jin bayani akan ƙanwar tasa. Sun tattauna abubuwa a ɗan tsakanin. Ya shaida masa kuma aikin da suka yi ya zo musu sama ma da yadda suka yi fata. Da haka aiki ya yi kyau, aiki ya yi kyau sosai. Da haka cikin ƙanƙanin lokaci ƙafar za ta kame su sallame ta. Habibu ya yi farin ciki da jin wannan lamari sosai. Daga nan ya fito, likitan ya taka masa suka shiga zuwa ɗakin da Kuluwa take. Suna shiga, Kuluwa ta sanya idanunta cikin yayanta Habibu. Kawai sai ji ta yi jikinta ya yi sanyi, bugun zuciyarta ya ƙaru da kaso mai yawa ga babbar barazanar da take ciki. Ita kanta tana sojayin kanta. Ba ta san yadda za ta yi ba idan ya kasance ta gogi cutar ƙanjamau. Idanunta suka ciko da ƙwalla. Kulwa kasa sarrafa kanta ta yi, ta fashe da kuka tana faɗin, "Likita, da gaske na gogi cutar S? Likita, don Allah ku zo ku yi min test ku gaya min gaskiya." Tsoronta ya bayyana sosai akan wannan cuta. Likitan ya lura da yanayin da take ciki sosai duba da yadda take a ƙaggauce na jin ainihin abin da yake gaskiya. Shi kuwa ƙoƙarinsa ne ya kwantar mata da hankali ya ce, "Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ga abinci nan za a kawo miki, ki samu ki ci, kina buƙatar abinci." Kulwa ta ce, "Likita, ba na son abincin, ni dai a yi test ɗin nan a gani a gaya min gaskiya." Likita ya ce, "Alamunki ba su nuna kina da wannan cutar ba, da haka ki kwantar da hankalinki, kin ji ko?" Sosai likitan ya kwantar mata da hankali har ta samu ta ɗan ji nutsuwa ya ce, "Yanzu dare ya yi, ba ma aikin gwaji sai gobe." Suna tsaka da haka sai ga yaron Habibu Salisu direba ya shigo ɗauke da manyan ledoji na abinci da kayayyakin ci da su fruit, tare da shi da wata mata wacce take ɗaya daga cikin masu yi wa Habibu hidima da girke-girken abincin sadaka da ake yi a gidansa, wato Safina. Safina ita ya sa aka kawo domin ta zo ta zauna da Kulwa ta yi jinyarta. Kasancewar Habibu mutum ne mai son aikin alkhairi, wannan ya sa ko gidansa ba za ka gane babu matar aure a ciki ba saboda yanayin gidan. Duk ranar Alhamis da Juma'a akwai girki da ake yi ranar dare. Manyan tukwane tangama-tangama ake girkawa a raba bayan Allah abinci su ci su ƙoshi su kai wa iyalinsu. Duk jama'ar wannan yanki sun saba duk Alhamis da Juma'a za su karɓi wannan abinci kamar ranar sallah. Sannan kowace safiyar Juma'a da misalin ƙarfe 10 na safe, talakawa za su yi gonan layi, su yi dogon layi ya bi su da rabon kuɗi. Haka ma kuma duk sallah babba da ta zo zai yi layya ya yanka shanu ya raba wa mabukata naman. Da azumi kuwa wannan sai wanda ya gani, domin irin wannan hidindimu da ake yi a gidan nasa ya sa ya tara hadimai maza da mata waɗanda yake taimaka musu. Don haka suke matuƙar ganin girmansa da darajta sa, domin ya zama musu garkuwa a rayuwarsu.
Kuma ya zamo musu masharin kuka gare su. Safina murna take yi sosai da farin ciki da wannan zaman jinya da aka ɗauko ta ta yi, saboda duk hadimansa suna rawa da ɗoki akan aikinsa idan ya sa su, domin samun ƙarin kusanci a gare shi. Da haka ta ɗauri aniyar zama da kula da Kuluwa cikin nutsuwa. Tun a wannan dare ta zauna da ita, ta fara taimaka mata ta ci abinci. A nan ne kuma ta fahimci cewa Kuluwa tana cikin damuwa sosai, da haka ta yi ƙoƙarin janyo ta a jiki domin ta ɗauke mata kewa. Safina ba tsohuwa ba ce, bazawara ce wacce har yanzu da ƙwarinta. Ta yi aure-aurenta tana fitowa, saboda halayyarta ya sa ta kasa zaman aure. Ta kama bige-bigenta da aikace-aikace domin samun abin rufa kai asiri. Tana da buɗewar ido sosai akan duniya. Washe gari Kuluwa ta tashi cikin zulumi da fargaba, domin har yanzu bata samu nutsuwa ba. So take yi a yi mata test a gano mata shin da gaske tana ɗauke da cutar ƙanjamau ko ba ta da ita. Ga ƙuncin da take ciki na rashin wayarta. Tun jiya ta roƙi Habiba kan ya taho mata da wayarta idan zai zo washe gari. Da safe kuwa Habibu ya zo asibitin domin ganin jikin nata. Lokacin da ya zo kuma sai ya sa Salisu direba ya ɗauki Safina ya kai ta gida domin ta haɗo musu karin safe. Kuluwa cikin ladabi da kwantar da murya kamar ba ita ba ta gaishe da shi. "Yaya, ina kwana?" Ya amsa mata ciki-ciki, sannan ta ce, "Yaya, ka taho min da wayar tawa?" Bai amsa mata ba, sai ya ciro wayar daga aljihunsa ya miƙa mata. Ta yi murna sosai da ya kawo mata wayar, ta karɓa cikin murna. Tana dubawa kuwa ta ga jerin kiraye-kiraye a wayar da saƙonni. Ganin mutanen da suka kira ta da irin saƙonnin ya sa ta saci kallon Habibu a fakaice. Saboda duka kiran da saƙonnin na mutanenta ne waɗanda suke aikata aikin alfasharsu da kwastomominta masu kwanciya da ita, da masu karɓa da kuma masu bata kayan mayen da take dillancinsu. Sai dai abin da bata sani ba shine tun a gida Habibu tuni ya ga jerin kiran da aka yi mata, har ma da wani abu daga cikin saƙonnin da aka turo mata ta saman sikirin ɗin wayar. Sai dai ɗan abin da ya iya buɗewa a saman sikirin ɗin ya karanta bai masa daɗi ba, saboda saƙo ne na wani abokin cin mushenta. Shi kansa kalaman da suke cikin saƙon abin kunya ne, to ina kuma ga abin da za a aikata a zahiri. A kodayaushe duk abin da zai gani a tattare da Kuluwa babu abin da yake sanya shi face ƙona masa rai. Ya kai abin da zai ƙyamace ta, to amma babu yadda ya iya, domin ƙanwarsa ce, dole ya haƙuri da komai ya janyo ta jikinsa domin ganin ta tuba ta shiryu. Ta rabu da wannan munanan aikin nata na bariki da ta ɗauka a matsayin sana'a, wanda ya sa ta mayar da kanta babbar karuwa. Ba su ɓata lokaci ba, Safina suka dawo, ta haɗo musu kayan kari ita da mara lafiya Kuluwa. Ta haɗo musu shayi da ƙwai da kuma soyayyen dankalin Turawa da ya gama birgima cikin ƙwai sai ƙamshi yake yi. To masu sauraro, za mu kwana nan sai kuma mun haɗa episode na gaba. Suna na Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ga sabbin zuwa wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirya kan lokaci. Ku bayyana mana ra'ayinku dangane da wannan labari a comment section. Mun gode.